Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan groupe kokowa Tawa Zalla. Lalle yan groupe kokowa Tawa Zalla, ina muku fatan alheri, kuma alherin Allah shigai da kowa da ainihin sunan shi insha Allah. Kuma sai in ce a matsayina ni Isa Gazaguru, zan yi ma Allah da Annabi godiya, kuma ina gode ma Aibo, kuma Allah ya saka ma Aibo da alheri. Ubangiji Allah sarkin sarauta, yadda Aibo ke son ya rabu da duniya lahiya, to kuma ina fata ga Allah ni Isa Gazaguru har uwayen shi, Allah shi taimaki Aibo ya rabu da su lahiya. Domin me yasa nace haka? Saboda a cikin 'yan kokowar Nijar kakaf, ko ɗan da na aiwa ni Isa Gazaguru, da wuya ya yi abu wanda bai kamata ba, in tako in taka mai burki, kuma ya koma gehe ya zamna ya yi nazari, ya gane lalle maganar nan da na gaya mai gaskiya ne, ya mutunta ni, ya darajanta ni a gare ta, har ya komo baya waiwayo ni ya ce lalle ya gane ya yi rashin gaskiya, amma da Allah ni in yi haƙuri. To ta nan ina iya ce ma Aibo, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Kuma a cikin Nijar da a samu ɗan kokowa, babban ɗan kokowa, a samu uku kamar Aibo, to ina ganin insha Allah ba a koma tashi hankali a wurin kokowa. Duk wata jayayya a wurin kokowa wallahi za ta rage. Na ɗauki Aibo lattizo, kuma na ɗauki Aibo mutum mai hankali, kuma na ɗauki cewar da an kai Aibo yana cin firi na fara'a da ladabi da biyayya. Wallahi wannan firi na Aibo ne, kuma Aibo nashi ne. Kuma na gode ma Allah, kuma na gode ma Aibo. Aibo kuma kai haƙuri. Ubangiji Allah sarkin sarauta, dukkan wasu kurakuran da ka san a tsakankaninmu ko akwai su Aibo, wallahi balle dai Aibo kai ka san babu su. Da ni da kai akwai matsala ka sani. Eh, tun kana yaro ina kokowa nake tare da kai, in ina da matsala ka sani, kuma na san baka da ita Aibo. Don shi in kai abin da bai kamata ba, ina da hujja in faɗa ma gaskiya kuma ka saurare ni. To ta nan ma Allah shi maka albarka, kuma Allah ya saka maka da alheri. Eh, insha Allah. Kuma na gode, kuma hakan ga da kai Aibo, kuma Allah shi biya ka. Lalle haka ka nuna ma duniya da kai ka ji zahi, kuma kwaji bayanin ka ya tabbatar da cewa haƙiƙan tsakani da Allah da Annabi ka fito ka faɗi gaskiya, kuma ka nuna ka ji baƙin ciki ga wannan lamarin. To alhamdulillah. Yan kokowa mu na Niger, ina kira gare su don Allah su zan yi mana ko koyi da irin tarbiyya irin ta Aibo. Dan tarbiyya irin ta Aibo tana tare da tarbiyya irin ta musulunci. Dan meye musulunci? Ka faɗi abu tsakaninka da Allah. In ka faɗi an ka ce a'a wani abin nan ba tsakani da Allah na ka faɗi ba, gashi gashi, sai ka dawo baya, sai ka saurari jama'a, sai ka komo ka yi ma jama'a bayani, lalle haka nan kan da an kai ba gaskiya ba ne, amma ai haƙuri. To jama'a, shin ko mutum ya ɗibi wani abu a rayuwar shi, ya ji an ce dan Allah dan Annabi ai haƙuri, shin me zai yi? Kaga an sanya ya mutum zuciya ta kenan. To don haka muna kira ga manyan yan kokowa masu lokaci wanda adda zamani, wanda suka san in suka yi wasa ana haddasa hitina akan kokowa su, to don Allah su yi maka su ladabi. Abai wanda bai kai na hitina ba inda yan kallo, don Allah su bar nuna shi, kuma su zan yi wa ƙasa suna sabkarsa yan kallo in sun ka hausa sama, saboda tashi hankali bai da unwani. In an ka yi shi daɗi nawa za a samu? Ba wani daɗi cikin shi. Eh.